Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Fatima, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. So a yau za mu tattauna a game da wata cuta da take yawan damun mutane, wato ulcer. Mutane da yawa suna fama da ciwon ulcer ba tare da sun san me yake haifar musu da ita ba, ko me ya kawo musu wannan ulcer. To amma yau bari mu zauna mu fassara, mu hanga, mu gani mene ne ke jawo ulcer ga mutane. So ulcer dai tana nufin rauni ko gyambo da ke fitowa a cikin jikin mutum ko a cikin jikin mutum. Kuma tana nan nau'ika daban-daban. Akwai wadda ake kira gastric ulcer, wato yana fitowa ne a cikin ciki. Akwai duodenal ulcer, wacce ake samunta a farkon hanji, wato ƙananan hanji farkonsu. Sai pressure ulcers. Pressure ulcer, wato bed sore, ita ce wanda mutum yake samunta lokacin da yake kwance a gado ba tare da motsi ba. Kaman ga misali, mutanen da suke kwance guri ɗaya ba lafiya ko wani matsala, ko a gadon asibiti ko a gida, ba tare da motsi ba, ba su motsi ba kuma a juya su yadda ya kamata. So shi ne yake kawo pressure ulcer, sai ya zama gyambo, wurin sai ya fashe, sai ya zama gyambo. Shin me yake haifar da ita wannan ulcer ɗin? Me yake kawo ta? Wato akwai wata ƙwayar cuta wadda ake samunta a cikin ciki, wadda ake kira a likitance Helicobacter pylori or H. pylori. Shan magunguna na kashe raɗaɗi ko zafin ciwo kamar su ibuprofen, su aspirin da makamantansu, wanda ake kira da pain killers. Sai kuma barin ciki da yunwa na tsawon lokaci, da cin yaji, da kuma sa damuwa a cikin rai yana kawo ulcer. So wasu daga cikin alamomin ulcer wanda za ka gane cewa eh, kana fama da wannan ciwo na ulcer, shi ne jin zafi ko ƙaiƙayi a cikin ciki, jin cikinka ya cika da wuri, ko ka ji ya kumbura, ka dinga yawan jin kumburi a cikin cikinka, ko kuma cin abinci mai yaji, ko barin ciki da yunwa. Sannan pressure ulcer, kamar yadda na yi bayani a farko, shi ne mutumin da yake kwance a kan gado ba tare da an juya shi ba, yake kawo ya tsaida gudanan jini a gurin, sai ya zama wurin ya zama rauni, ya fashe, fata ta fashe, ta zama gyambo. So alhamdulillahi, farin ciki dai, ko in ce good news, shi ne ulcer tana da magani. Kana iya zuwa gun likita ya duba ka, ya baka magunguna kamar su antibiotics da sauran magungunan da suka dace a baka na irin kalan ulcer da kake tare da ita. Akwai magunguna daban-daban daban-daban, tana da magunguna kala-kala. Sai ka garzaya zuwa wajen likita ya baka magani domin kare wannan rauni ya yi nisa, ya zama ciwon da ba za ka iya handling ɗinsa ba.
Kuma ga su wannan wanda suke kwance a gadon nan, wato juya su akai-akai da kuma wurin ya zama an wanke shi ya zama dry, a koyaushe ya zama yana dry, a bushe yake, yana kawo sauƙinsa da kuma samun warakarsa. To a taƙaice dai, ulcer ba ciwon da za ku sa a rai ya dame ku ba ne, ciwo ne wanda yake da magani, da kuma in ka kula da kanka to za ka samu lafiya. Kuma da jin wasu alamomi a jikinka, canji na yanayin jikinka, zuwa wajen likita da sauri yana da matuƙar amfani a cikin rayuwarmu, saboda bai bari ciwonmu ya yi ƙarfin da ba za mu iya magance shi ba, ko likita ba zai iya magance shi ba. To, a nan zan dakata, in da wani ƙarin bayani kar ku yi ƙasa a gwiwa ku tuntuɓe ni ta hanyar comment section, ku jefa min comment ɗinku, insha Allahu ni kuma zan sake muku ƙarin bayani a kai. Ma'assalam, kar ku manta da ku yi liking, ku yi comment, ku yi subscribing na wannan channel ɗin. Insha Allahu sai mun haɗu a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.